Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da sharhi ko tsokaci dangane da inda ake ko kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan mako dai zai yi zango ne a bakin gidan kandamar bashin tarayyar Najeriya. Musamman bisa la'akari da yadda Najeriya ta fara rayuwa a gidan bashin tun da jajayen sawayenta, amma ta gaza samawa kanta mafita har zuwa wannan lokaci da tsufa ya cin mata, lamarin da yasa ake ganin zai wahala ta 'yanto ko da a nan gaba. Bakin gadon da ke barazana ga rayuwar yara da matasan ƙasar, tunda dai su ne manyan gobe. Najeriya dai ta fara kandamar bashi ne tun a zamanin mulkin soja, kuma mafi girma daga cikin guraren da take samu shine Asusun Bada Lamuni na Duniya. Yayin da wasu ma ke ganin IMF ɗin ne matakin farko da ya hantsila Najeriya zuwa kwazazzaban cin bashin. Da Allah ne kaɗai ya san hakikanin basukan da ke kan Najeriya ko da a Bankin Duniya. Ballantana kuma a manyan ƙasashen da ke yi wa takwarorinsu na nahiyar Afirka mulkin mallaka irin na zamani. Katutun bashin dai ya kai jallin da Najeriya ta ɗauki tsawon shekaru ba tare da iya samar da kasafin kuɗi mai ‘yanci ba, domin kuwa har ma ya zama kamar al'ada kaji an ce za a ranto wasu maƙudan kuɗaɗe domin aiwatar da wani ɓangare na kasafin kuɗin da sunan cike gibi. Lamarin da ya sanya a 'yan watannin nan tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar, Farfesa Attahiru Jega, ya ja kunnen gwamnatin tarayyar Najeriya da ta duk abin da ya kamata domin raba gari da Asusun Bada Lamuni na Duniya, IMF. Kiran da ba lalle ya yi amfani ba, tunda da ya tuni kiraye-kirayen al'ummar ƙasar ya daina tasiri a gurin mahukunta. Wannan ta'adar kandamar bashi ne ta kai jallin da wasu al'ummar Najeriya na ganin kamar an sayar da ƙasar ne, domin kuwa ina maganar arzikin man da ƙasar ke da shi ne, yawan albarkar man da ta kai ana ji da Najeriya a idanun duniya. Amma kuma ta gaza 'yantuwa daga dagwalon ɗabi'ar cin bashi da tuni gwamnatocin jihohin ƙasar ma suka ara har ma suka yafa. A makon da muke ban kwana da shi ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2025 mai kamawa da ya kumshi sama da naira tiriliyan 47, inda har ma kasafin ya kai matakin karatu na biyu. Amma tuni shugaba Tinubu ya bayyana aniyar ciyo bashi domin cike giɓin da ke tare da kasafin kuɗin na baɗi. Lamarin da wasu ke ganin anya ba wata kafa ce da 'yan siyasa da 'yan jari hujja ke amfani da ita wajen ƙara azurta kansu ba. Domin kuwa an ɗauki tsawon shekaru ba tare da ganin tasirin kasafin kuɗi wajen inganta rayuwar al'ummar Najeriya ba. Wannan tarkon bashi ne ma ya sa masana tattalin arziki irin su Dr. Abdul Nasir Turawa Yola ke ganin babu wani ci gaba da za a samu a tarayyar Najeriya ta fuskar tattalin arziki a shekara ta 2025 mai kamawa.
Za mu yi harsashen cewa Najeriya za ta ci gaba da biyan bashin da taranto, saboda haka za mu yi expecting cewa gwamnati za ta sake matsa wuta wajen karɓar haraji. Sannan kuma maganar inflation da ake cewa zai ragu, ba yadda za a yi inflation ya ragu a wajen gwamnatin da take ƙoƙarin ƙara haraji, a wajen gwamnatin da take cire subsidy a lokacin da cost of production da energy ya yi tsada.
Daidai ga masana a fannin noma irin su Associate Professor Ado Garba Jangargari, illar bashin na da sauƙi ga al'ummar arewacin Najeriya da dai za su gane.
Arewacin Najeriya, Allah ya ba mu ƙasa mai albarka, mai faɗin gaske, amma gaskiya har yanzu ba mu kai ga cimma more mata ba kamar yadda ya kamata. Ya kamata a ce a halin da ake ciki yanzu, musamman yanzu da komai yake caccanjawa a zamanance, a ce an fara yin irin gonakin su lemo, plantain, ayaba, gonaki na goba, na mangwaro, manya-manyan gonaki.
Ga malaman addinin Musulunci irin su Dr. Sa'idu Zakariya Kande kuwa, shigar malamai cikin al'amuran siyasa za ta taimaka matuƙa wajen rage dagwalon rayuwar da ke wakana a tsarin mulkin Najeriya.
Manzo alaihi wasallam shine farkon dan siyasa. Manzo alaihi wasallam ba shugaba ba ne? Abubakar ba shugaba ba ne? Umar ba shugaba ba ne? Ba zai yiwu a ce an bar jama'a haka nan babu shugabanci ba, dole sai akwai shugaba. To kuma akwai buƙatar a sa baki wajen zaɓar mai ɗan dama dama. To idan malamai ya kasance za a yi waɗannan abubuwan duk ba su a ciki, miyagu su taru su zaɓi mugu.
Daman dai masana sun daɗe suna hasashen cewa wanzuwar haɗin kai a tsakanin ɓangaren zartarwa da 'yan doka hatsari ne babba ga talakawan Najeriya. Baya da fannin shari'a da ake ganin ya daɗe da miƙa wuya, wani abu da ke haska mugun kwazazzaban da Najeriya ta dosa, sai dai kawai kiyayewar Allah marinjayi. Masu kallo da sauraron wannan shiri, ɗan abin da muka iya tanada kenan a wannan mako, sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.